وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
In an yi an ce a je a karanta kaza, to ba sai da labarin zai tsaya ba, ba sai da mutane za su mai da abun ba. To shi sa nake gudun yin wannan. Wanda ya zo ya ce in ba shi addu'a, nakan ce da kai kyan kai sai ka ce na maka. Babu alfahari ba ne. Sunna ce, sunna ce. Balarabe ya zo ana sallar Juma'a, shi da Annabi alaihi salamu ba ruwa, dabbobi suna mutuwa, shuka ta yi yaushi, wata ta bushe. Sai Annabi sai dakatar da huɗuba, sai ce Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna. Kawai sai aka je durum durum durum, kawai sai ruwa ya tsinke. Da ruwa ya tsinke aka dinga yi har sai da wata Juma'a ta dawo yana huɗuba, sai wannan ya miƙe ya ce ruwa ya rusa gidaje, ya tafi da dabbobi, ya tafi da amfanin gona. Sai Annabi alaihi ya ce hawalaina la alaina kimamal jibali wa madabital ashabi. Haka yi masa inda ka san ka buɗe rufi, ce tafi can kan duwatsu da daji inda cewa take fitowa, sai ruwan ya koma. Bai ce a tsayar ba, inda ya ce a tsayar da har ba za ƙara ruwa ba.
La ilaha illallah.
Kawai sai koma can. Sai ya ce ina Ali dan Abi Talib? Sai ce Rasulullahi, kana nufin mahaifina? Ya ce shi nake faɗa, da yana nan yau da ya ga abun mamaki.
Allahu akbar.
Saboda shi yake masa waƙa wa abiya da Yusuf kalma Yusuf kalgama bi wajehi shimalil yatama ra'afatul lil aramili. To akan yi cewa a yi addu'a. Ni na fi son wannan saboda gudun yanayin mutane a yau. In an yi an ce a je a karanta kaza, to ba sai da labarin zai tsaya ba, ba sai da mutane za su mai da abun ba. To shi sa nake gudun yin wannan.
Allah ya
Eh, nake gudun yin wannan. Amma mu sani ita addu'a har ya karɓata, in ba ku in faɗa mana, in sanatar da mu abin da kowa ya sani. Ka kiyaye farilla. Sallah wannan da ake yi, ka yi ta ba ta sauke farali ba, sai da tsaye da farali. Sannan ta shiga ranka, ba ka yin ta da jin tsoron a saka a wuta. Kana yin ta don kana son Allah subhanahu wa ta'ala, ta zame maka sanyin idanu. To wannan zai saka wadda aka farlanta makan ka ji daɗinta, sai kuma ka zo ka yin wacce ta kasa kanka ta nafila. To yin wannan in ta tsaya, Allah ya ce in mutum ya wannan hatta uhibbu fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, sai zama jinsa wanda yake ji, wa basarahu allazi yabsuru bihi, da ganin da yake yi, waye da hullati ya badi shi biha, da kafar da yake, hanyar da yake shimfiɗa abubuwa da shi, wa rijlahu allati yamshi biha. Sai ce wala in sa'alani la'udiyannahu, in ya roƙe ni lallai sai na bashi. To mu ɗau wannan hanyar, mu kiyaye farilla, mu ɗauki nafila. Duk abin da ka roƙi Allah sai amsa maka. Na biyu shine a kiyaye cin halak. A ɗibɗa maka tujab da'awatuka. Ka kyautata cin abincinka, ka zama halak kake ci, to za a amsa addu'arka. Na biyu kenan. Na uku, auqat na ibada, na karɓar addu'a. In kana azumi, lokacin karɓar addu'a ne.
Gurbin sallah biyar lokacin karɓar addu'a ne. In tafiya ta kama ka balaguro zuwa wani gari, lokacin karɓar addu'a ne. Sannan na huɗu, ka kiyaye bakinka, baka zagin kowa, shi ma kana addu'a Allah zai karɓa. Annabi alaihi salam yana zaune, wani Balarabe ya zo, sai ce, "Wannan waye?" Sai aka ce, "Manzan Allah." Sai ce, "Waye Allah?" Har ya so ta da gashi. To Allah ya sa a gaban Annabi alaihi salam yake, sai ya ce masa, "Allah kake tambaya?" Ce yi. Ce shine wanda in raƙumanka ya bata a sahara, in ka roƙe shi sai da maka da shi. Ya san in ya bata a sahara mutuwa zai. In dabinan ka ya zama kankamo, in ka roƙe shi sai wadata ka da abinci. Sai ce, "Ba na hannunka ne maka mubaya'a, na yarda da wannan Allah." Sai Annabi alaihi ya masa mubaya'a. Amma tun da hanyar da ya nuna masa Allah ta hanyar karɓar addu'a ce, in yi addu'a ba karɓa ba sai ya radda. Sai ce, "To kaman alƙawari, la tasubbanna ahadan, daga yau ba za ka ƙara zagin kowa ba." Sai ce, "Na yi." To in ba a zage-zage, in a addu'a karɓuwa take. Sannan sai hanya ko ta biyar kenan, to shine in kana da ismullahi al'azam allazi iza du'iya bihi ajaba wa iza su'ila bihi a'ada, to sai ka roƙe shi da su. Shi kuma yana da martaba ta kai 100. Akwai so ismullahi al'azam mai martaba ta ɗaya, dama executive ne, inda Allah zai nuna maka su a cikin Lauhil Mahfuz ko al'arshi, ko ne da jan rubutu ake yin su. Ko anan in za a baka ismul azam, dole da jan rubutu za a maka, ba da tawada ko kore ba. Su da executive ne, kana yi kawai an gama. Ko wanda yake kawai shi tsari ne, akwai wanda biyan buƙata, akwai wanda albarka, hawa hawa. Wani yana daga shi daga na 1 zuwa na 10, wani daga category na 11 zuwa na 20, wani daga 21 zuwa na 30 har zuwa 100. Wani yana da su da yawa, ba ƙwaya ɗaya ba ma. Mafi yawan mutane sun ɗauka abu ne mai sauƙi, in ka faɗe shi a jirgin ruwa sai ya nitse. To nauyinsa ɗan adam ne kawai ke iya ɗaukansa. To wannan na bani mana shimfiɗa don mu gane, kowa ya kiyaye wa'annan, in yi addu'a sai Allah ya amsa.